Wani bincike da aka gudanar a jihar Yoben, Najeriya ya gano musabbabin da ke jawo yawaitar ciwon ƙoda da ya daɗe yana addabar al'ummar jihar. Sakamakon binciken ya ce ba komai ne ke haifar da annobar ciwon ƙodar ba, face gurɓatar sinadarin dalma ko burbushin ƙarafa da ke gurɓata ruwan da mutanen yankin ke sha. An shafe shekaru da dama al'ummomin da ke kusa da kogin Yobe, musamman ma Gashuwa da Jakusko, suna fuskantar taɓarɓarewar kiwon lafiya, inda ciwon ƙoda ya jawo mutuwar mutane da dama tare da barin wasu cikin yanayi na rai kwakwai mutu kwakwai. Bayan dogon lokaci ana cikin wannan hali, a ƙarshe dai yanzu an gano abin da ke jawo yaɗuwar cutar. Wani bincike da cibiyar bincike da horarwa ta Jami'ar Jihar Yobe, BioRTC, ta gudanar, ya gano cewa burbushin dalma da ƙarafa da ke gurɓata ruwa a matsayin abin da ke jawo wannan annoba ta ciwon ƙoda. Wani ƙwararren likita, Farfesa Mahmud Maina, kuma darakta a cibiyar BioRTC a Jami'ar Jihar Yobe, shine ya jagoranci wannan ƙoƙari na gudanar da binciken, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya, NAN, ya rawaito. Tawagar masu binciken, wadda ta haɗa da ƙwararru 50 daga Najeriya da ƙasashen duniya kamar su Birtaniya da Amurka da Ghana, da suka hada da likitocin ƙoda da masu ilimin sanin ma'adanai da masana a kimiyyar sinadarai, sun yi nazarin fiye da samfura 3,000. Sun yi gwaje-gwaje akan al'ummomin yankin, kama daga gwajin fitsari da jini da kayayyakin abinci da ƙasar noma da ruwa na kogi da na burtsatse, duka don gano bakin zaren matsalar ta ciwon ƙoda. Sakamakon wannan binciken abu ne mai saka damuwa sosai, saboda rahotannin farko-farko sun nuna cewa samfurin ruwa daga Gashuwa da aka gwada cike yake da burbushin dalma da ƙarafa. Kamar yadda Farfesa Maina ya yi wa NAN bayani, waɗannan burbushin ƙarafa abubuwa ne da aka san su da jawo cutar ƙoda mai tsanani, kuma a yanayi na yau da kullum bai kamata su kasance a muhallin da ɗan adam ke rayuwa ba. Ta'ammali da waɗannan burbushin ƙarafan ba ciwon ƙoda kaɗai yake jawowa ba, yakan iya zama musabbabin wasu cututtukan kamar kansa da cutar mantuwa ta dementia. Su waye suka fi fuskantar wannan haɗarin? Binciken ya kuma gano cewa masunta da ke yankin sun fi fuskantar haɗarin kamuwa da cutar fiye da sauran rukunin mutane. Sai dai, wannan ba batu ne kawai da ya shafi gurɓatar muhalli ba. Binciken ya tabbatar da cewa akwai cututtuka da dama da mutane ke fama da su da ke rura wutar annobar cutar ƙoda da ta addabi yankin, kamar irin su hawan jini da ciwon siga. Domin yaƙar cutar, cibiyar BioRTC tana amfani da fasahar zamani da ta haɗa da amfani da ƙwayoyin halittar ɗan adam da aka ƙirƙira a ɗakin bincike, wato induced pluripotent stem cells. Wannan yana baiwa masana kimiyya damar ɗaukar samfurin jini da kuma ƙirƙirar ƙwayoyin halitta a ɗakin gwaje-gwaje don nazarin cututtuka ba tare da buƙatar yin biopsy mai haɗari ba. Cibiyar binciken ta Jami'ar Yobe, wadda ta lashe fiye da naira biliyan 6 a kayan aikin da aka samar mata, ta sa Najeriya ta zama kan gaba a fannin haɓaka magunguna da rigakafin cututtuka. A yayin da waɗannan sakamakon farko-farkon suka zama masu muhimmanci, ana sa ran samun cikakken rahoton binciken a watan Janairun 2026. Farfesa Maina ya jaddada cewa ta hanyar sanya kuɗaɗe a fannin kimiyya da kuma magance ƙalubalen kiwon lafiya na cikin gida, Najeriya za ta iya magance matsalolin zamantakewarta ta kuma zama babbar cibiyar ƙirƙire-ƙirƙire a duniya. Masana sun ce wannan bincike a taƙaice yana nuna cewa fahimtar wani irin ruwa muke sha shine mataki na farko na ceton rayukan al'umma daga kamuwa da cututtuka.